Mata a jihar Kano da ma sauran arewacin Najeriya na fuskantar matsanancin tsangwama daga ɓangaren samari dangane da sanya abaya da ya shigo a baya-bayan nan. Idan za a iya tunawa, a lokacin azumin watan Ramadan ne zuwa lokacin tarbar sallah karama, 'yan mata suka sha alwashin yin ankon abaya, wanda ya karaɗe kafar social media na cewar a bana ankon abaya ko kuma in ce wankan abaya za su yi. Amma kashi ga 'yan matan, 'yan mata ba su san hakan zai zamo musu cikas ba da wannan ƙuduri nasu. A yanzu haka dai mata na fuskantar barazana da zarar sun fito sanye da abaya. Wasu 'yan mata da muka zanta da su sun bayyana mawuyacin hali da suke tsintar kansu na sanya abaya a yanzu. Shin za ki iya saka abaya a yanzu?
Gaskiya a'a, ba zan iya sa ba, saboda idan mutum ya saka tire shi ake. Da muka je wani guri, wata wallahi da kyar aka ƙwace ta, sai da matakan tsaro ma suka zo suka tafi da ita. Shara shara take, ana ganin siffar jikin mutum. To shi yasa zaki ga mu mata muke tsoron mu saka. A'a, ba haka eh mana, saboda dama kan samari har yara ma yanzu mutum ya sa ya tafi mai abaya mai abaya duk inda mutum yayi.
Shin me ra'ayinki dangane da saka abaya a yanzu?
Gaskiya ba zan iya sa abaya in fita da ita ba gaskiya, yadda samari suke tsokana yan mata suke cewa abaya, abaya, abaya. To idan su suka siya mana abaya, za su hana mu sawa ne?
Ya abin nan bai kamata ba, saboda ba su suka saya mana ba. Ko da a ce samarin ne suka saya mana, bai kamata a ce wankan saurayi. Yanzu ka sa abaya, ka ga yara da samari duk suna bin ka, suna tara ma yara, suna jan ka.
Ya kamata a ce mutum ya kare mutuncinsa. Idan yanda ake tsokanan nan ka fita ana ce maka mai abaya, mai abaya, kuma wasu an ce ana fassara wanda suka saka abaya.
Tunda dai na san ba saurayi ne ya sai min ba, wallahi sai in saka me a ciki.
Kin gani ko ƙarasawa inda zan yi ban yi ba, wallahi haka na dawo gida na fasa ma fita.
Ko me yasa samari ke tsangwaman 'yan mata na sanya abaya?
Sun ɗauko abin da kamar ana ganin kamar ya saba ma shari'a ne shi sa.
Ni ba abin da zan iya cewa, dai Allah ya shirye su. Kawai dai ana yi dai an ɗauke ta dai kamar da muhimmanci, amma kuma ba hakan suka ɗauka ba.
Kuma a zo a ɗaura saurayi a ce lalle shi zai abin da mahaifanki shi za su yi miki.
Dangane da haka ne ma shugaban hukumar Hisba ta jihar Kano, Harun Muhammad Sani Ibn Sina, ya yi tir da yadda al'umma ke tsangwamar masu sanye da abaya, tare da cin alwashin ɗaukan ƙwararren mataki akan wannan ɗabi'a.
Abun su suka motso wannan abaya, kaya ne cikakku na ya mace za ta sa, amma sai suka yi ta wadda take shatan kaya ko da za ta sa kayan amma ba su hana a ga kayan jikinta ba. To kuma waɗansu su suke amfani da wannan, wanda har yanzu abin yake motsa hazo. Yanzu mace ce za ta shiga ta kamala ma, amma in ta sa wannan kayan mai wannan sunan, sai ga ana mata izgilanci, sai ga ana mata ɗan kira. Duk wanda aka kama shi yana faɗar kalmomi marasa daɗi akan tufafin mace, to hukumar Hizba ba za ta bari.
A halin da ake ciki dai, sanya abaya ya zama jidali ga mata. Da zarar an ga mace da abaya, an fara tsangwamar ta kenan. Wasu lokutan ma har ture-ture suke fuskanta daga wajen ƙananan yara. Baraka Bashir, Muryar Amurka, daga Kano a Najeriya.